As-sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira wa liyansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Kamar yadda masu sauraro da kuma kallo za su iya gani, a 'yan kwanakin nan tahaddi, wato ƙalubalanta, ya bayyana daga wani bawan Allah da ake ce masa Malam Yahaya Masussuka. To shi wannan Malam Yahaya Masussuka ɗin mun yi debate da shi a wani gidan rediyo da yake America da ake ce masa Kibla FM. A bayanan da na fitar jiya na yi ishara cewa mutane su nemi tattaunawar su ji yadda ta ainihin wato kaya ita tattaunawar. To bayan mun waccan tattaunawar da shi, ya nemi mu zauna gaba da gaba. Na faɗa masa ban da lokacin da zan zauna saboda wasu dalilai, na fi so mu ci gaba da haɗuwa da shi a wancan gidan rediyon. To kwatsam sai ga sanarwa ta bayyana cewa duk wanda ya iya gamsar da ni mu zo a zauna da shi gaba da gaba, zai iya ba shi naira miliyan 1. Malam Usman Shanono shi ne farkon mutumin da ya fara kirana, ya sanar da ni, ya tattauna da ni cewa lallai ya kamata a yi zaman, kuma na gamsu cewa a yi zaman. Kamar yadda nake nanatawa, bai kamata in masa baƙin ciki na naira miliyan 1 ba. Ko me zai faru, in dai shi zai ƙaru da naira miliyan 1, to bai kamata a ce in ki amsa masa buƙatarsa ba. Bayan da na karɓa cewa na yadda in Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo da ni Najeriya za mu yi wannan zama ɗin. A ƙa'ida shi Malam Usman Shanono da kuma shi yadda Malam Yahaya Masussuka ya fitar da sanarwa, Malam Usman Shanono ya sauke nauyin da yake kansa, to sai ya ce ba zai ba da kuɗi ba sai idan an zo an yi zama. To in an zo an yi zaman an tashi, ya kamata a ba da kuɗi ko bai kamata ba, tun da shi Malam Usman ya sauke nan? Sai ya ce ko an yi zaman sai gwargwadon shi yadda yake ganin ya gamsu an gama zama zai iya bayarwa. Duk mutumin da ya san ƙa'ida ta munazara, ina bibiyar wato hiwar na ilimi a duniya da yawa, akwai a tashar Safa, tashar Misal, Kalimatu Sawa da ake yi wani lokaci a watan Ramadan, sai a kwana 30 kullum sai an yi, kuma da malami ɗaya. Kaga idan an zo an yi zama na farko, a gama ko ka a gama, ba mas'uliya ba ce ta Malam Usman Shanono, mas'uliya ce tashi. Shi dai Malam Usman ana buƙatar ya kawo ni a yi zama, kuma an kawo ni, ko zama biyu, uku, huɗu, biyar ko 100 za a yi, wannan ba matsalarsa ba ce. So saboda haka masu hankali su lura da ya ce sai gwargwadon yadda ya gamsu. Kaga in an yi zama na farko yana da daman ya tada rigima cewa shi bai gamsu ba. In an yi na biyu ma ya ce bai gamsu ba. In an yi na uku ma ya ce bai gamsu ba. Daga nan ko zama na nawa za a, yana da daman ya ce har yanzu yana da cewa shi bai gamsu ba. Saboda haka wannan na bari mutanen da Allah ya ba su hankali da tunani da sanin ya kamata su yi hukunci, su gane cewa wane dalili ya sa ya iya ɗaukar wannan matakin. Dalili na biyu da ya sa mutane ba za su iya ganewa ba, wane dalili ne ya sa ya iya fitar da kuɗi ta haddi yana so sai ya zauna da ni. Wannan karatu ko bayani yau akwai dalilin da ya sa na sa masa taki "Zakara ya tono wuƙa". Shi wannan Malam Yahayan wato Masussuka, idan aka lura yana ɗan fita waje ƙasashen Laraba, musamman ƙasar Oman. Wannan ƙasar da yake zuwa, ƙasar Oman, a cikin bayanansa da shi ya faɗa da bakinsa, na ji wani malami da ya faɗa ana ce masa Sheikh Ahmad Hamad Al-Khalili. Wannan malamin shine Mufti Sultanata a ƙasar Oman. Cikakken sunansa shine Ahmad bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili, Mufti Am Sultanata Oman, Al-Sheikhu Al-Khalili. Wannan malamin an haife shi hijira na da shekara, wato miladiya kenan, 27 ga watan bakwai 1942. Kaga idan ka haɗa 1942 zai baka wajen shekara 67 yanzu ko shekara 66.
Idan mutane suka lura da bidiyoyin da ke yawo nashi da wani Balarabe, za a iya ganin sa da shi wani Balaraban, wannan Ahmad Khalil ne. Wannan na faɗa ne domin bayanan da zan yi yanzu kada wani ya ƙaryata ni tukunna, sai idan ka bincika, tun da duniya ne ta ciki. Wanda kuma za su sa da boko su bincika don su tabbatar da abin da zan faɗa, za su iya sa AHMECD, wato Ahmed, sai HA, C A C D, wato Hamad, sai su sa Alkalil, A ɗin za su sa ƙarama, sai L, sai K, sai H, sai A, sai L, sai I, sai L, sai I, zai ba su Alkalil. Idan suka yi sacin yanzu za su ga tarihin rayuwar shi wannan mutumin. To shi wannan malamin hayan akwai cin amana ta ilimi da al'umma dangane da wa'annan. Shi Sheikh Ahmad Al-Khalili ɗin nan yana da aƙida ne ta al-ibadiyya. Al-ibadiyya wani ɓangare ne da suke da wata fahimta wacce take ta shafi Khawarij a wannan zamanin. Akwai ɓangare guda ɗaya da fahimta ta haɗa su. Shi ya ƙaryata hadisan Annabi duka, su kuma hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yadda da wasu, amma wasu ne ba su yadda da su ba. Hadisan da suke da alaƙa da ceto ko hadisan azabar kabari, wa'annan shi ne wa'anda su kuma masu wa'ancan aƙidar inda yake zuwa gurinsu su ne ba su yadda da shi ba. To ina mamakin ta yadda a nan Najeriya ya kalli mutane ya ce musu bai yadda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani, sannan ya tashi ya tafi ƙasar waje wajen mutanen da su sun yadda da Ƙur'ani da wasu littattafai da ma hadisan, wasu hadisan ne ba su yadda da shi ba, ya je ya karɓo kuɗi ya dawo, sannan kuma ya dawo ya ce mutane nan bai yadda da komai ba sai Ƙur'ani. Wannan malamin da na faɗa, mazhabar da yake bi ita ce al'ibadi, dan na ga yana kariya gare ta. Kuma cikin bidiyon da na sauke nashi, na ga ana masa tambaya a wani program dangane da matsalar aske gemu. Hadisai yake karantuwa cewa haramun ne musulmi ya aske gemu. Idan aka kalli shi Sheikh Ahmad Al-Khalili din, ka kalli Malam Yahaya, zaka ga shi Malam Al-Khalili din yana da gemu, shi kuma Malam Yahaya aski haɓasa tas, ba shi da gemu. Daga nan zaka gane shi yayi nan, wannan ma yayi nan, ba hanya ɗaya suka haɗa ba. To malamin da yake zuwa gurin shi, kamar yadda na ce, wanda za su iya bincike a yau ɗin nan kafin a kwana don su tabbatar da gaskiyar abin da nake faɗa ko ƙarya ne, gashi ya rubuta littattafai kamar haka. Yana da littafin Jawahirut Tafsir. Wannan malamin da yake zuwa wajen shi ƙasar waje da sunan ne. Saboda haka wannan malamin da yake tashi ya fita waje ƙasar waje, yayin da a nan gida yake rigimar cewa bai yarda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani, to shi kanshi malamin akwai littattafan da ya rubuta. Duka wannan bayanan da nake yanzu yanzu, mutum zai iya hawa intanet ya tambayi shi Google ya ƙaryata ne akan abin da nake faɗa ko kuma a gasgata, amma kafin ka ce ƙarya ne tukuna ka bincika. Na farko cikin littattafan da ya rubuta akwai Jawahirut Tafsir, ɗaya kenan. Sannan akwai I'adatu Siyagatil Umma, biyu. Sannan akwai littafin Alhaqqul Damik, uku. Sannan akwai littafin Zakatul Anam, huɗu. Sannan akwai littafin Al-Isti'dadu Mazahiruhu wa Muwajahatuhu. Sannan littafi na biyar akwai Al-Ijtihadu. Littafi na shida akwai Al-Fatawa. Littafi na bakwai ko na takwas akwai Al-Muhkam wal Mutashabi. Sannan littafi na takwas ko na tara akwai Al'amalu Baina Jimahi Tab'i wa Tarwid Shar'i. Sannan littafi na 10 da shi wannan malamin ya rubuta shine Sharhu Qasidati Gayatul Murad fil I'tiqadi lil Imam Nuruddin As-Salimi. Littafi na 11 shine Awamil Taqwiya Al-Wahdatul Islamiyya fi Sha'air Ad-Diniyya. Littafi na 12 shine Ikhtilaf al-Matali wa atharuhu ala ikhtilaf al-ahliya. Sannan littafi na 13 shine Tasihu Mafahimun Khati'a. Littafi na 14 shine Ummatul Islam ila Aina Masiran wa Masira, wanda shi wannan malamin ya rubuta. To kaga kai a nan Najeriya kana ce ma mutane baka yadda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani.
Su kuma mutanen nan da kake zuwa gurinsu, su kuma sun yadda da Ƙur'ani, sun yadda da hadisai, sannan kuma su ma sun rubuta nasu littattafan. Amma kuma saboda kun haɗu da su a wata fahimta, shine su suna inkarin hadisan ceto, kai kuma ka inkarin hadisan duka, sai ka tashi ka tafi da rigan cewa aƙidar ka iri ɗaya ce da tasu, sai ka je ka karɓo kuɗi ka dawo. Da haka babban ɗaya daga cikin dalilan da yasa ya fito da kuɗi yake so dole sai an yi zaman gaba da gaba, don ya je kai musu ya nuna musu cewa eh, lallai fa yana wani gagarumin aiki wajen tallata wannan ita aƙidar tasu da ya ɗauko, wanda su sun yi nan ne, shi ya yi nan, su sun ƙaryata wasu hadisan, shi ya ƙaryata hadisan duka. Sannan kuma su wa'annan mutanen su al'ibadiyya ɗin nan khawarij ne na wannan zamanin. Wato irin aƙidar da Boko Haram take da shi wajen kafirta mutane ita ce aƙidar su. Bambancin wa'ancan ba su ɗauki makami ba saboda wato suna da ƙarfi a inda suke, wa'annan kuma ba su da ƙarfi a inda suke, sun ɗauki mataki. Don haka na san akwai jami'an tsaro na farin kaya SSS. Wannan maganar da na faɗa, na faɗi cikakken sunan mutumin nan shine Ahmad Hamad Alkalini. Wannan shi malam yana da shirin zai fita ya je ƙasar Oman kwanan nan. Ya kamata dole ne a san ina zai je kuma wajen wa zai je, kuma su bincika su gani shin mutumin nan da na kira sunansa, su yi satin su gani aƙidarsa da na faɗa na ce al'ibadiyya yake yi, da gaske kan wannan aƙidar ko bai kan wannan aƙidar. Idan ya zamanto da gaske abin da na faɗa haka ne, to wajibi ne a sa ido a kan shi, domin daga irin wannan ne za a je a ɗauko wani abu a sake shigo da shi Najeriya, wanda a daidai lokacin da ƙasar take fama da matsaloli na tsaro, ta irin haka ne da abin da ya zama matsala a ƙasar aka shigo da shi ya zama ainihin wato matsala a ƙasar. Wannan na faɗe shi ne don mutane su gane, su san dalilin da ya sa ma ya dage cewa dole sai an yi zama, saboda kwangilar da ya ɗauko ya cika ta don ya je ya kai masa cewa eh, lallai daga cikin aikin da yake na da'awar ga ma muwajaha da ja'in ja da yake yi da wasu a cikin wannan abun, kuma su tasa aƙidar daban, sun yadda da hadisai, wasu hadisan ne ba su yadda da shi ba, shi kuma tashi aƙidar hadisan ya ƙaryata su duka. Da haka ina mamakin yadda mutum zai zo ya saka addini da sunan cin amana, kuma duk wanda yake musu ya yi sacin zai ga a bidiyon shi da ya saki, za ka gan shi tare da shi wannan malamin, amma su abin da suka ɗauka aƙidar su ya ɗauko yake yada, ba su san cewa aƙidar su daban ba, aƙidar su shi kuma daban. Abin da yake fitar da shi ya je gurin su su gayyace shi ya dawo, wata fa'ida ce yake ainihin wato kai su. Don haka ina kira zuwa ga al'umman musulmi, zaman da yake cewa za a yi zaman, ina tabbatar masa maganan zama babu ɗan da ya in dai wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a shirye muke wallahi za mu ba da kariya da duk abin da Allah ya hore mana wajen bata kariya. Kuma abin da muke yi yanzu ma na bata kariyan, mun san ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu ba ne, ba yan mu ba ne, taimako ne daga wajen Allah, kuma Allah ya sauwaƙe mana wasu abubuwa don mu iya bata kariya gwargwadon abin da za mu iya ainihin wato yi. Da haka zama yana nan, kamar yadda ya ce ɗaya daga cikin dalilan da yake so mu zauna, saboda wasu dalilan sai an bubbuɗa. To yana tabbatar masa na yi tana wasu abubuwa duk ran da za mu yi zaman da shi da projecto zan zo. Akwai abin da in zai ɓaɓɓoye wanda yake da alaƙa da wannan bayanin da na yi, cewa nan Najeriya yana munafuntar mabiyan shi, ya ce ya yarda da Ƙur'ani tsantsa, su kuma mutanen da yake mu'amala da su waje da sunan mabiya Ƙur'ani ne, su kuma suna bin Ƙur'ani da wani abin. Saboda haka zan zo masa da dalilai da projecto zan yi amfani ƙarshen dalilan duk ran da za mu tattauna dukkan abin da nake shi na hujja sai na nuna wa duniya kowa ta gani a san da muke tattaunawa abu ne wanda za a yi shi in open, ba ɓoye za a yi shi ba. Kuma wannan maganar da nake faɗa, tunda shi ma a bakin shi shi na ji ya faɗi sunan wannan mutumin, na yi bincike a kan shi, kuma mutane su taya na bincike akan abin da na faɗa da cikakken sunansa Ahmad Hamad Alkalini. In abin ya zamanto ba haka ba ne, to wannan shine abin da ake wato nake ganin za mu iya ainihin wato a faɗa a wannan gaba ta ainihin wato farko kenan. Abu na biyu shine Muna janyo hankalin al'ummar musulmi yanayin yadda ƙasar mu take Najeriya. Mutane sun yi nisa da karatu, da inda ake karatu, wannan yake ba da dama duk mutumin da ya ɗau shirmansa sai kaga ya iya samun karɓuwa. Amma in ba haka ba, ta yaya mutum zai zo ce bai yarda da hadisan Annabi ba kuma ya ce zai bauta ma Allah? Da me zai bauta ma Allah, kuma ta wace hanyar zai iya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala? Bai taɓa yiwa. Dukkan mai hankali idan bai shi kace masa Ƙur'ani maganan waye, zai ce maka maganan Allah ne. Annabi da ya shekara 23, ya yi 10 a Makka, 13, ya yi 10 a Madina, har ya bar duniya bai da magana. In yana da magana, shi maganar dai akan addini ko aikinsa tana ina? Har yanzu tana cikin Ƙur'anin ne? Kaga wannan akwai renin wayo a ciki, bai ma taɓa yiwa. To saboda haka maganan cewa ma ya yi shekara 13 a Makka, ya yi shekara 10 a Madina, a Ƙur'ani za ka samu maganan ƙarar ko a wajen Alƙur'ani cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sannan muna da tambayoyi birjit wanda na rantse da Allah babu ɗan Ƙur'ani zallar da ya isa ya ba musulmi amsa. In kuma ya ce yana da su, na bujuro masa da ɗaya daga ciki, matsalar gado a da ya ce yusikumullahu fi auladikum liddakari mislu haddil unsayin. Idan mutum ya mutu ya bar namiji ɗaya, ya bar mace ɗaya, ya bar 300,000, namiji za a ba shi 200,000, mace za a ba ta 100,000. Sai na ce to akwai unsa mushkilin wanda shi ba namiji ba, shi ba mace ba. Idan mutum ya mutu ya bar ko ya bar namiji ya bar wannan, nawa za a ba shi? Saboda bai da amsar da zai bayar a Qur'ani, sai ce kawai ƙarya ne, ai ba wani mutum a duniya daga namiji sai mace, saboda Allah ya ce wa ma zakara wal unsa ya takawo min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Sai na ce to kaga wannan abin da yake waƙi daidai yake da faɗin Allah da ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa. Yanzu duk wanda ke saurare na, in aka tambaye ka aka ce maka dan Allah duk mutanen duniya ne kyawawa, me za ka ce? Wanda ya ce maka akwai wani mutum mummuna, sai ka ce a ƙarya ne, inda Allah ya ce fi ahsani taqwim, to ƙarya ne, ba wani mutum mummuna. Kaga yana faɗar haka, to waƙi yana ƙaryata hakan. Saboda haka shi ma da ya ce ƙarya ne, ba wani mutum wanda yake ba namiji ba, ba mace ba, waƙi yana ƙaryata hakan, dan akwai, dan har cewa ma a kawo shi dan a gan shi wanda ba namiji ba shi ba mace ba. To kamar yadda Allah ya ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, kai ma ka san akwai matar da ko nawa za a baka ba za ka yadda ka haɗa mu'amala da ita ba wajen aure, saboda wani ka ganin ka san sai da hali wajen halittar tasa ya samu naƙasu. Sai ka je ka nemo ma'anar me yake nufi da laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Dan haka muna kira zuwa ga ainihin wato al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musamman a gida Najeriya. Hukuma irin waɗannan abubuwan ya zama wajibi ta sa hankali a ciki. Yanzu dai na faɗi cewa yana fita ƙasar waje, kuma ga da mutanen da yake mu'amala, kuma aƙidar su ta yi shubuhu da aƙidar Boko Haram. Abin da ya kamata a yi yanzu, security su bincika yana fitan wajen wa yake fita. Sannan mutumin nan da na faɗa na ce akwai shi, da gaske ne akwai shi, yana da alaƙa da mutanen nan ko bai da alaƙa da shi, me ya aƙidar mutanen nan? In ya tabbata yanzu wannan ya rage nata ne, in ta ga da abin da za ta yi ta bar abin ya ci gaba da tafiya haka shikenan. In ta ga za ta ɗauki matakin da ya dace saboda ɓarna shikenan. Amma mu zama da muka yi alƙawari muna nan, matuƙar ba shi ya janye ba, wannan zaman za a yi, kuma sai mun ga iya ruwa gudun shi da izinin Allah, sai mun ba sunna kariya. Kuma ba shi ba, kamar yadda na faɗa, ko malamin shi Malam Usman Dan Gungu da ya koyi wannan aƙidar ta ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a baki, a aikace kuma suna aiki da hadisan, dan za su kwaɗa maka kiran sallah a masallacin su yi iqama, su ya'uzu billahi minash shaitanir rajim, har ma za ka ji sallama yana yin irin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk duniya kowa ya san wannan sallamar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu sallama ce ta masu hadisi. Ya kamata sanda ka ce baka yadda da hadisi ba, to ka watsar wa masu hadisi tasu, ka nemo ta Qur'ani zalla ka yi in za ka iya. Saboda haka wa'annan su ne. Don haka abin da na faɗa yanzu, kafin mutum tukunna ya ƙaryata ni ya bincika. In baka bincike ba, To baka da ikon kuma da zaka ce maganar da na faɗa ƙarya nake yi. Da haka wannan shine bayanin da zan yi dangane da shi, wato Yahaya Masussuka. Dan kwangila ne, ya ɗauko kwangila ne yake so sai ya cika kwangilar da ni, shi yasa ya dage sai mun zauna. Amma dai wannan shine makasudin. Allah kuma ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, sannan Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.